Masoyi na buƙatar kalamai na ƙarfafa gwiwa daga bakin masoyi ɗan uwansa a yayin da masoyi ke gab da yin wani abu da yake da mahimmanci a rayuwarsa ko rayuwarsa baki ɗaya. Ba don komai ba sai don samun ƙarfin gwiwa da jin cewa yana tare da masoyinsa a koda yaushe. Ko da yana gabatar da wani abu, zai ji kamar suna tare ne. Wannan zai sa shi ya samu ƙarfin gwiwa, ya kuma ji basira da hikima da kwanciyar hankali ta lulluɓe shi yayin gabatar da wannan abu, kuma cikin ikon Allah ya yi nasara. Don haka kalaman masoya suna da tasiri a wajen masoya 'yan uwansu yayin da suke gab da gabatar da wani lamari. Mu ɗauki misali, kamar masoyiyarka za ta zana jarabawa a makaranta. Kafin ta ranar ta zo, ka shirya mata wasu makalamai da za ka tura mata da su da za su ƙarfafa mata gwiwa, ta ji cewa kamar ta yi nasara a wannan jarabawar ta gama, kuma wannan zai sa mata nutsuwa ta musamman yayin da take gudanar da wannan zana jarabawar. Ko kalaman ta tuno, za ta ji wata basira ta zo mata ta musamman, kuma wannan yana da muhimmanci, zai kuma tasiri a zuciyarta. Da haka masoyanmu suna buƙatar irin wannan kalaman. Mu saurari wannan domin mu ji yadda wani masoyi yake tura masoyiyarsa wasu kalamai yayin da take gab da fara zana jarabawa. My love, yau zuciyata cike take da addu'a da fatan alkhairi gare ki. Ya Allah ya saka miki nutsuwa da kwanciyar hankali yayin da kike fuskantar wannan jarabawa. Ya Allah ya saka kalaman da kika karanta a cikin zuciyarki su zauna kamar yadda ruwa ke zama a cikin rami mai zurfi. Allah ya taimake ki da ilimi mai amfani da basira mai haske, ya rabbil alamin. Habibti, na roƙon Allah ya cire duk wata damuwa ko fargaba daga zuciyarki. Kuma ni ina addu'a a kowane lokaci Allah ya sa nasara ta kasance a cikin duk rubutunki. My queen, you are smart, brilliant, and destined for greatness. Ki kasance da tawakkali, saboda nasara ba ta daga kowa, nasara tana daga Allah ne. Yakan kuma bawa wanda ya so, ya kuma hana wanda ya so a duk lokacin da ya so. Ki yi ƙoƙari, amma ki bar komai a hannun Ubangiji. Ina fatan za ki fito da sakamako da zai sa ki murmushi har da hawayen farin ciki. May Allah grant you success, ease your heart, and crown your effort with excellence, inshallah. I believe in you, my love. May Allah make your pen write only success. May your heart remain calm, and may your result shine brighter than your smile. Allah ya taimake ki, ya albarkace ki, ya cika miki buri na nasara mai ɗorewa. Amin. Na miki fatan alkhairi da fatan gama jarabawa cikin nasara. Na barki lafiya, my love.